Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku ta cikin shirin Baki Kan Yanka Wuyar da ke biyo 'yan siyasa damar faɗin albarkacin bakin su ƙarƙashin kundin tsarin mulkin wannan ƙasa, sashi na 39. Mu kuma mukan hau doron sashi na 22 domin sada mai haƙƙi ga hakkin nasa. Sunana Basiru Ibrahim Garu, ina tare da abokin aiki
Nura Garba. Masu sauraro, da fatan an yi sallah lafiya, an yi sallar Juma'a, an yi babbar sallah lafiya.
Malam Nura, barka da shigowa cikin wannan shiri. Ya rana, ya kuma yanayi da hali da ɗabi'u irin na mutanen ma'ana 'yan siyasa? Kasan gwamnatin jihar Jigawa ta fara fitar da waɗanda ake ganin kamar su ne kusan makogaran da za a yi tafiya da su a kunshin wannan gwamnati ta Malam Umar Namadi Dan Modi.
Kasan tun a ranar Laraba Majalisar Dokokin Jihar Jigawa ta fara tantance su waɗannan sunayen mutane 16 da gwamnatin jihar ta Jigawa ta aiki mata domin neman amincewa ta naɗa su a matsayin kwamishinoni.
An riga an tantance mutum 14, kawo jiya dai an tantance mutum 14, inda ake jiran mutum biyu su ma su zo domin su gurfana a gaban majalisar dokokin ta kuma tantance su domin mika musu ragamar wancan mukami da ake so a ba su. An ce watakil wannan rashin bayyanarsa a gaban majalisar yana da nasaba da tattaki da suka zuwa ƙasa mai tsarki domin sauke farali.
Kasan an jima ana ta raɗe-raɗe kan batun fitar da waɗannan sunaye da wasu ke ganin cewar jinkirin da aka samu na da alaƙa da jira da kuma binciken waɗanda ya kamata a ɗauko. Duk da dai waɗannan sunaye da aka fitar fa, kasan akwai waɗanda suke yabo, yayin da a gefe guda kuma akwai waɗanda suke ganin fa san ba a kyauta musu ba.
Malam Nura, ka san naɗin waɗannan kwamishinoni abu ne da al'ummar jihar Jigawa suka sha dako kawo lokacin da aka bayyana. An dawo da wasu tsofin tafiya, yayin da kuma aka ga sabon fuskoki a waɗannan sunaye da aka aika wa majalisar domin tantancewa. Wasu 'yan ƙaramar hukumar suna cewa dama haka suka buƙata, yayin da wasu kuma suka ɗora hannu a ka suna gurshe kuka suna cewa an koma gidan jiya.
Kasan da ma haka tsari ike irin na siyasa, wasu su ba da gudunmawa ba tare da an ba su mukamai ba, kuma su fi masu mukaman amfana, duk da dai cewar ba lallai ne su fahimci hakan ba sai an shiga harkoki irin na gwamnati.
Amma Nura, masu koken fa suna nema su fi masu yabon yawa ta cikin shirye-shiryen da muke gabatarwa ta wannan kafa mai albarka ta Freedom Radio, muryar jama'a.
Waɗannan abubuwa ne da ake ganin suna ƙara armashi irin na siyasa, a fadda sunaye ba tare da an ji waɗanda suke ƙorafi ba. Hakan a iya cewar kamar an yi tuwo na mai na kenan ba tare da wani ƙorafi ba, amma wasu na ganin ƙorafin wata alama ce da ke nuna cewar ita kanta siyasar ma ta sami 'yancin da in an fitar da waɗannan sunaye wasu za su ga ba a kyauta musu ba, yayin da wasu a gefe guda kuma za su ce an tuna irin wahalar da suka jima suna bayarwa, musamman a jam'iyyar da take da gwamnati.
Ƙaramar hukumar Birnin Kudu na ɗaya daga cikin ƙananan hukumomi mafi yawan al'umma da kuma ba da ƙuri'a da motsa siyasa iya siyasa. Sun tsammaci a wannan fitar da kwamishinoni za su samu kwamishinoni wajen guda biyu ko uku. Saɓanin ba su da wakilci a majalisar tarayya, ba su da sanata, ba su da ɗan majalisar jiha, ga kuma ya zunzurutun ƙuri'a sama da 33,000 da suka bawa Malam Umar Namadi Ɗan Moɗi a zaɓen da ya gabata. Sai ga su sun buge da kwamishina guda ɗaya. Wannan ma har ma wasu daga cikin 'yan Birnin Kudun suke ganin cewa dama kawai an bar su haka. Ban san me suke nufi da wannan magana ba.
Amma wasu na fa ganin cewar karamar hukumar ta Birnin Kudu karamar hukuma ce da ta samu sakataren gwamnatin jihar Jigawa, duk da a baya ana ganin cewar ta samu kwamishinoni guda biyu da kuma wasu daga cikin manyan mukamai a karamar hukumar, yayin da kuma ake ganin a wannan karan ta samu kwamishina guda ɗaya, ga kuma sakataren gwamnatin jihar Jigawa wanda yake tsohon kwamishinan yaɗa labarai ne. Amma kallon da wasu ke yi kenan na sukan wannan tsari na fidda waɗannan kwamishinoni.
Yakubu Abbawaza a baya ya sha shigowa yana miƙa gaisuwa da roƙon iri ga ƙunshin wannan gwamnati cewa ya kamata a waiwace ƙaramar hukumar Birnin Kudu ganin irin jajircewar da suka yi wajen ba da ƙuri'a, ga su kuma za a iya cewa an musu an lale su a zaɓen da ya gabata, ba su da ɗan majalisar tarayya, ba na wakilai, ba kuma na jiha. Har ma kuma da fidda waɗannan kwamishinoni ya rugo wannan teburi domin faɗar ra'ayinsa ga gwamnatin ta Jigawa.
Yanda sanatan Jigawa ta Tsakiya yake ɗan Birnin Kudu, yanda muke da rep ɗan Birnin Kudu, yanda muke da House of Assembly na state haifaffen Birnin Kudu ne, amma a zancen da nake maka a yanzu ba su ne aka yi ba. Kuma dudin su waɗannan mutanen su ne suka riƙe wannan ƙaramar hukuma da zagiyarta. Domin me? Domin idan ka ɗauko sanata, za ka ga a da kamar ma dukkanin mutanen da suke Dutse senatorial kamar nakasassu ne, amma ba ka da sisin kwabo za a je a yi maka operation na ƙaba.
A gyara ma maƙogaro, a yi duk abin da ya kamata. Idan ka ɗauko ɗan majalisar tarayya a wannan lokacin da yake kai, kowa ya sani ba wata akwati da za ka je ka ba ga aikin Magaji da Uba. Idan ka ɗauko Siraja Muhammad Kantogar nan, shi ma haka ya ta bi ƙauye, lungu da saƙo, yake zuwa yake yin abin alkhairi, ya kuma kawo wani motion na text ɗin abin a majalisa. Saboda haka mai girma gamna, mu gani muke la'akari da waɗannan mutanen da ya kamata a ce su ma ana neman shawararsu. Ya kamata mai girma gwamna ya kasance a ce a cikinsu ma akwai wanda a yaransu aka ɗauko aka zuwa kwamishina.
To yanzu ba an ba ɗan Birnin Kudu ba ne, tunda an sha kan wakon na fiya kwanta a yi shiru ma
An ba wa ɗan Birnin Kudu, kuma muna wa kowa fata alkhairi, kuma ba ma so ba a ce mana muna wa wani kyashi, amma ƙaramar hukumar Birnin Kudu har yanzu wallahi mai girma gwamna akwai ƙalubale a kayanta. Domin me? A dama mun sami wato SSG na da, amma Allah cikin ikonsa da ke mai girma tsohon gwamna yana da nazari, yana da wayo, sai ya ɗauko wannan kujerar, sai ya ɗauko ɗan boko ya zo ya bayar da ita, bai ɗauko ɗan siyasa ba. Kuma lokacin gwamnan ba kwamishinoni ne biyu fa da mu a ƙaramar hukumar Birnin Kudu. Ga duk da wannan rasa rafa-rafan da sanatocin da muka yi, kuma yanzu a ce kwamishina ƙwaya ɗaya shine a ƙaramar hukumar Birnin Kudu. Kowa ya san harkar nan mai girma gwamna, wallahi tallahi a dubu ƙaramar hukumar Birnin Kudu.
Ba akwai ƙananan hukumomin da ba a yi musu ba ma.
Yo, wasu guraren ma ai kwanan ba a yi ɗin ba. Abin da ya sa Malam Basiru, mu fa muka fito muka tallata Malam Umar namu da ana zagin mu a karamar hukumar Birnin Kudu. Mu muka fito muka ce sai dan moda a karamar hukumar Birnin Kudu aka zo. Wallahi Nura, ina ɗaya daga cikin mutanen da aka yaga min riga ta ranar zaɓe akan ɗan moɗi. Kuma daga wannan gurin in kai ihu mutumin Bamaina ne zai ji ka. Muka ce kwara kafin Hausa da wannan ɗan Bamaina. Amma mai girma gwamna, yanzu ya kasance 'yan siyasar mu, ya ake so ɗan siyasar Birnin Kudu ya kasance? Saboda haka akwai lale akan wannan maganar siyasar karamar hukumar Birnin Kudu. Kuma wallahi SSG, ina mai baka shawara, ka ga yanda wancan SSG ne, wallahi tun da nake ban taba ganin wannan ya taimaki mutane ba heso ɗaya. Ya je karamar hukuma ya fito, sai ga 'yan taraliya sun fito, da ya karkace a juhunsa ji ina 100,000 zai bayar a heja ka bakwai ce. To da haka akwai gyara a kanka kujerar wannan SSG din Malam Bala Ibrahim Masa, wallahi ba za ka iya tarewa siyasar karamar hukumar Birnin Kudu ba. Saboda haka ka gyara.
Turka shi. Kwamar da Yakubu Abba kenan, guda daga cikin masu kare manufofin jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Birnin Kudu.
Nura, yayin da wani ke koka wani kuwa dariya yake har kunne ganinsa an masa abin da ya dace a fitar da sunayen waɗannan kwamishinoni. Akwai Kwamarar Hamza Sale Ma'azu, shugaban ƙungiyar Muryar Talaka, wannan shi ya zo yana godiya, sai dai shi ma ya yi gaisuwa ne da roƙon iri ga ƙungiyarsu ta sojojin bakan jam'iyyar APC.
Kasan yana cewar a cikin waɗannan mambobi na ƙungiyarsu ta sojojin bakan jihar Jigawa akwai waɗanda suka yi karatu da suke da nagartar da za su riƙe ko ma wani irin matsayi a jihar ta Jigawa, yayin da yake cewa tun da an fidda sunayen kwamishinoni akwai sauran sunaye fa na masu ba da shawara da ake dakon gwamnatin ta fitar, wanda yake tsammanin cewar baya ga mukamai da ake ba abokan mu'amala tasu a matakin ƙananan hukumomi, a wannan karan ma za su tsammaci za a ba su irin waɗannan kujeru a matakin jiha.
Muna jinjina mai girma gwamnan jihar Jigawa. Wannan abu ya nuna mana cewa lami ɗaya tafi lami ɗaya dawo, ba don komai ba illa irin tallar da muka yi a kafafen yada labarai. Mai girma gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi Danmodi, mun san cewar mun faɗi nagartattun halayensa, kuma duk alƙawarkan da muka iba wa jama'a da lokacin da muke sa tallako da lokacin da ake tallako da lokacin da muke zuwa kafafen yada labarai ko da mun zauna a majalisu ko kuma a teburan mai shayi ko kuma gurare daban na al'umma na taron al'umma, irin manufofi da muke faɗa na Malam Umar Namadi Danmodi na cewa zai yi aiki, zai tallafa harkar lafiya, zai tallafa harkar ilimi, zai tallafa harkar ruwan sha, zai tallafa al'ummar jihar Jigawa. Wannan ta tabbata ba don komai ba illa irin abubuwan da ya zagaya gani da asibitoci kuma ya tsawatar da kuma irin abubuwan da ya zagaya ma'aikatu na gwamnati ya gaya musu.
Amma a fara ganin kamun ludan a ƙasa maimakon duk waɗannan zarce-zarcen da ake ganin cewar ba fara aikin ba tukuna.
Ai an fara gani a ƙasa tun mun an zartar da sunayen kwamishinoni mun gansu, an zo an yi mukamai naɗe-naɗe masu amfani wanda za su ciyar da jihar Jigawa gaba. Yanzu abu na gaba da ya rage, mai girma gwamnan jihar Jigawa, mun zo mun yi bayani cewar ya kamata dakarun sojojin baka na jihar Jigawa a cikinsu akwai waɗanda sun yi karatu suna da ilimin da ya kamata a ce an sa kwamishinoni a cikinsu, ko kuma a wannan SAS inda za a naɗa ya kamata a ce an jefa a cikinsu. To tunda an kusan gama naɗa kwamishinoni ba mu ji sunayen sojojin baka ko mutum ɗaya a ciki ba, to muna gira da mai girma gwamnan jihar Jigawa wannan SA ɗin da za a yi a kirawo sojojin baka ko kuma a'a fitar da irin zakakurai ire-iren waɗanda suke zuwa suke kafa suke faɗan maganganu.
Maganganunka, suke tallata manufofinka, suke tallata hajojinka a wannan kafafen yaɗa labarai mai albarka.
Amma akwai waɗanda ake ganin suna ɗaya daga cikin waɗanda aka ba makamai a matakin ƙaramar hukuma har zuwa wasu makamai ma a matakin gwamnatin jiha.
Wannan kayi magana an ba su a matakin karamar hukuma, da aka ba su a matakin karamar hukuma wannan ya cancanta kuma sun yi daidai da aka ba su. Yanzu ƙari ake buƙata a ba wasu, domin ai ba matasa yawanci ake ba ba, wanda suka dan ja gaba ake bawa. Wannan muna magana ne ta zunzurutu matasa masu jini a jiki, ire-iren mu shi muke magana, wanda ba dare ba rana, ire-iren wannan wanda fa aka ba mukaman nan, ka lalubo maganganun ire-iren mu guda 30 a kafafen irin wannan rediyo, baka tano duk irin wannan mutanen tsofaffin da aka iba ba wannan abubuwan ba.
Yanzu ga kwamishinoni sun wuce, kuna tunanin za a sa sunan ku ne a cikin waɗannan masu ba da shawara da aka ba?
Muna tunani insha Allah za a kirawo dakarun sojojin baka ire-iren mu, a kira mu a ba mu SA ba dan kowa ba, domin mu ci gaba da tallata manufofin mai girma gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi Dan Modi, mu ci gaba da yada irin abubuwan da muka faɗa, irin abubuwan da muka faɗa wanda gahi yanzu ya zo ya tabbata. Dama mun ce Lamiɗe ne ya tafi, Lamiɗe ya dawo, ba dan komai ba irin jajircewar da Lamiɗe yake yi akan ma'aikatu, jajircewar da yake a harkar lafiya, jajircewar da yake a harkar ilimi, jajircewar da yake a abubuwa daban-daban. Dama mu ba ma makauniyar adawa, muna neman mu samu makamanci irin wannan. To gashi mu Allah ya kama mana Malam Umar Namadi Dan Modi. Da haka kuma muke ƙara yabawa mai girma Injiniya Gambo Barau, ayyukan alkhairin ka ne yasa Allah ya sa aka baka wannan mukami na kwamishina. Wannan yasa muke cewa Allah in ya ba mutane dama su daina matse hannun suna nuna su masu hannun jarirai ne.
Comrade Hamza Sale Ma'azu kenan daga sansanin bataliyar sojojin bakan jam'iyyar APC jihar Jigawa. Donura kan wannan batu akwai Mahadi Gurgun Damusa Katangare, ko da yake ba gurgun ba ne amma dai yana ɗan jefa kafa, shi ma ya shigo ne yana korafi kan wannan naɗi da aka yi na kwamishinoni wanda ya ce bai ji gwaninsa ba, Honorable Ambassador Usman Inuwa Dutse.
Kasan yana cewar irin gudunmuwar da ambasada Usman Inuwa Dutsen ya bayar musamman a lokacin da ake yaƙin neman zaɓe da kuma yadda ya tsaya tsayin daka domin tabbatar da jam'iyyar ta APC ta samu ƙuri'u a ƙaramar hukumar Dutse da ma wannan yanki namu na shiyar Jigawa ta Tsakiya, yake mamakin yadda aka fidda waɗancan sunaye ba tare da jin ɗuriyar sunan ubangidan nasa ba.
Mu maganar da muke akan har kullum magana muke ta siyasa. Mu tsaya mu duba mu gani darajar Inuwa Dutse, mu ga me ya kawo ci gaba a jihar Jigawa. To ahalinsa sun fito takara irin su Ambassador Usman Inuwa Dutse. Wasu mutane ba su fi guda ɗaya ba, guda biyu, guda uku, suna haɗa kai suna mana abin da bai dace ba a ƙaramar hukumar Dutse a matsayinsu na manya, a matsayinsu na dattijai. Ya kamata duk wanda yake so a yi siyasa ta ci gaba ya kamata ya ɗauko irin su Ambassador Usman Inuwa Dutse domin irin tiritirin da suke da gudunmawar da suke bayarwa a gurin matasa daban-daban.
Amma wani zai ce har yanzu fa ba da makaman nan ba su kare ba, gwamnati na da faɗi, watakila makaman da za a ba su yana nan gaba, ba za a ci kun yi gajen haƙuri ba.
Mu ba magana muke ma wai ta mukami ba, mu muna magana ne akan darajar Ambassador Usman Inuwa Dutse. Domin in ka tsaya ka duba Ambassador Usman Inuwa Dutse, mutum ne mai hankali, mutum ne mai haƙuri. Lokacin da aka zo ake primary election aka ce ga wani abu, ya ce ni ba zan karfa ba, in na karfa na sai da jama'a ta. Ya ce ni dan talaka nake yi, dan kuma talaka zan ci gaba. Kuma Ambassador Usman Inuwa Dutse, ina giya maka Malam Nura, idan siyasa ya fito ta ne dan ya tara kuɗi, wallahi tallahi ba zai fito takara ba. Yan jihar Jigawa sun san waye Ino Dutse, sun san kuma irin gudunmuwar da ya ba, kuma sun san irin cigaban da ba.
Amma me kuke kokawa cewar an me kuke kokawa ku?
Su kuma nasu mutanen ma har suka zo suka gama ba su taimaki jihar Jigawa ba, kuma su ma sun zo su ba taimaka jihar Jigawa suke ba, kawai su burin su ya za a ɗau kuɗi a ba su aljihu su ɗauko wani da mutumin da yake kudu, da mutumin da yake Lagos, mutumin da yake Port Harcourt ko yake Owerri, ya ɗauko ya zo a dasa mana ya ce wai ɗan dutse.
To amma ku me kuke kokawa? Me kuke kokawa?
Mun yadda ɗan dutse ne, amma bai kamata.
Amma ba tun gudunmuwa ba ne da ilimi da nagartar da ake ganin watakila kawo shi din zai taimaka a samu gudunmuwa.
Babu wata nagarta. Sai ka giya mun yau wace local gamman ya je aka tafi da shi, aka zagaya da mai girma gwamna, aka zagaya, aka je aka yi campaign, aka yi ruwa, aka yi rana, muka je muka dawo, aka yi wannan abin. Yau ka giya mun me ya je yi wa a karamar hukumar Dutse? Ba wanda ya sani dan siyasa. Su yan siyasa
Amma kowa ake ba mukami sai dole wanda ya aka yi wannan zagaye da
mu ba muna magana akan wai an ba da mukami ba, na gaya ma mukami na Allah ne, amma mu duk abin da za a yi muna magana mu ɗan Dutse ta Tsakiya.
Me kuke so?
Mu abin da muke so gaskiya muke so da riƙon amana. Babu yanda za a zo a ce za a yi siyasa a ƙaramar hukumar Dutse ba Ambassador Usman Inuwa Dutse. Muna so mu tabbatar da al'ummar Dutse cewa su gane cewa duk inda ka je ka zagaya Ambassador Usman Inuwa Dutse yana da mutum ɗaya. Duk a cikin wannan mazaɓin da kake gani akwatunan namu da su, Ambassador Usman Inuwa Dutse yana da mutum biyar. Da haka muke magana a kayan cewa ko ku yi da ambassador ko kar ku da yi, dole ma ku yi. Ambassador Usman Inuwa Dutse kainuwa da shan Allah ne.
Mahadi Gurgun Damusa kenan Katangare daga jam'iyyar APC.
To tunda muna wannan turka-turka, mu koma layin 'yan yabo inda Jabir Rabi Buji daga karamar hukumar ta Bujin ya zo wannan fili domin yabon shugaban karamar hukumar ta Buji bisa irin ayyukan da ya ce yana samarwa a ƙarƙashin jagorancin nasa.
Na zo ne akan mutumin da ya taimaki mutane a ɓangaren lafiya, mutumin da ya taimaki mutane a harkar ilimi, mutumin da ya taimaki mutane maza da mata, ya empowerment sama da mutum 500, aka koya musu sana'a aka kuma ba su jari, mutumin da ya taimaki maza mutum 300 aka ba su tallafi na 10,000 goma su 300, mutumin da yake taimakon 'yan jam'iyya, kullum mutane suna a ƙofar gidansa wajen karɓar goron an musu haihuwa da kuma ɗan abin hasafi.
Tun ɗazu wani kurman baki kake ja, baka fito ka gaya masu saurare waye mai wannan ɗabi'ar ba.
In dai a ƙaramar hukumar Buji ai kowa ya sani, shakundin ne mana, dattijan arziki Honorable Abdullahi Suleiman Yayari.
Shi ne yake wannan ayyuka da ka lissafa?
Shi ne yake ta wannan kaɓakin arzikin, kuma kifi yana ganin ku masu jajayen koma.
Me kake nufi?
Muna ji kuma muna ganin irin bita da kullun da ake yi wa wannan bawan Allah, wa'anda sun yi tsawon kusan sama da shekara 6 a nasu jagorancin ba su taimaki mutane ba, amma saboda suna ganin kuskuren da suka yi a baya, abin da ya kamata su yi ne ba su yi ba, yanzu yasa suke ta bita da kulli a shiga nan abu tana akan Honorable Abdullahi Suleiman Yayari.
Karfa dan bara ta wuce ku zo kuna yaban bana.
To ai mu da mu aka yi barar, kuma banan ma da mu ake. Mu mun san a can din ba abin da aka yi, ba a taimaki mutane ba, ba kuma ai komai ba. Yanzu ka ɗauki ɓangaren wutar NEPA a ƙaramar hukumar Buji. Shekara 6 ta baya ba mu da wuta a ƙaramar hukumar Buji, amma yanzu an zo an kafa high tension daga kogin Nafara zuwa cikin garin Ganda, kuma ana ta gyaran falafalai wanda nan gaba kaɗan kowa sai ya ga wuta a ƙaramar hukumar, wadda a bayan ba mu san ɓarnar da aka ba ne, an cire kuɗi kusan miliyan 40, ina aka yi da su? Mu ba mu ga wuta ba, mu san kuma inda take ba.
Yan Buji fa suna jin ka.
Dan yan Bujin su ji ai Malam Basira nake wannan magana. Yanzu mutumin nan kowa ya janye hannunsa, ba zo sun yi komai ba. Shine bana, shine billboard, shine komai na jam'iyya na ralin Dan Modi. Ya shiga lungu da sako ya kira mutane, kuma aka zo aka ba da gudunmawa. Ko mai girma gwamna ya je ya gani da idansa, ya san Honorable Abdullahi Suleiman Yari dattijan kirki ne, ya kuma ba da gudunmawa wannan tafiyar. Kuma ko a gaban malam mun san masu jajayen koma ba za ku kai labari ba.
To amma irin waɗannan maganganu me ya jawo su ne?
A to Malam Basiru, mutum ne fa wanda karamar hukuma ce a gabansa, ba dare ba rana ba safiya, ko da yaushe ka je ko kanzo za a ci dai a gidansa baya tafiya, nan a karamar hukumar Buje ke kwana. Wadda kai ku kasan duk wanda aka ce ma shugaba ne baya nisantar mutanen su, to yana kyauta al'umma.
Jabir Rabi Buji kenan ke yaba wa shugaban karamar hukumar Buji Abdullahi Suleiman Family. Nura, tunda muna layin 'yan yabo ne, mu ɗau ra'ayin Haruna Usman Sintilmawa, sarkin yaƙin hayin kogin Ringin, wanda ya zo yana yabawa mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Kashim Shettima dangane da hoɓɓasar da zai wajen magance ambaliyar ruwa a nan jihar Jigawa. Ya samu ne bisa godo da roƙo da tsohon sanatan shiyar Hadeja, Sanata Ibrahim Hassan Hadejia ya gabatar.
Kasan Sanata Ibrahim Hassan Hadejin yana ɗaya daga cikin shugabanni a ofishin mataimakin shugaban ƙasa ɗin, wanda ake ganin wannan hukunci, wannan kusanci ne ya ba shi dama domin gabatar da wannan ƙorafi ga shi mataimakin shugaban ƙasa.
Ko da yaushe kamar yadda muke ga al'umma cewa abubuwan siyasa ko kuma ci gaban siyasa in mun ji za mu sanar da al'umma, don haka ko da yaushe muke roƙon Allah, Allah ya ta zama daidai. Alhamdulillahi, a bisa nasarori da ake samu a jihar Jigawa, ina mika saƙon godiya ga zababben mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima game da alkawari da ya ɗauka a fadar mai martaba sarkin Hadeja kuma ya cika.
Wanne alkawari ne?
Alkawari cewa Sanata Ibrahim Hassan Hadejia mutum ne mai basira, mutum ne da yake da kwalkwalwa wacce Najeriya za ta alfahari da ita, ba ma Najeriya ba, duk Afirka za ta alfahari da ita, kuma ya yi alkawari za su yi aiki hannu da hannu da Ibrahim Hassan Hadejia. Kuma a shekaran jiya mai girma Kashin Shatima ya tabbatar da haka, inda mai martaba sarkin Hadeja ya tattaki har zuwa birnin tarayya Abuja tare da duk wasu masu ruwa da tsaki na siyasar Hadeja. An je an zauna da mai girma Kashin Shatima game da matsalar ambaliyar ruwa, yadda za a magance ta a jihar Jigawa a samu sauƙi. Wannan tabbas ba ƙaramin ci gaba ne wadda aka samu.
To amma Haruna Sintilma, Bahaushe ya ce wai ba girin girin ba mai ku bari man a gama aikin alabashi sai ku shigo ku yi godiyar.
Ai girin girin din ce da ta mai yasa muke ga al'umma, duba da yadda shi dama Sanata Ibrahim Hassan Hadejia mutum ne mai ɗaukar shawara a gurin hadimansa irin su Honorable Musa Baderi, irin zuwa su Inuwa Hadeja, mutane ne zakakurai wadda ko ke kai kawo domin su ga sun saya masa mutunci, sun saya masa karama, sun saya masa martaba. Saboda haka muna mai tabbatarwa jihar Jigawa cewa Sanata Ibrahim Hassan Hadejia ba iya mutum ne na yankin Hadeja ba. A yanzu Sanata Ibrahim Hassan Hadejia mutum ne na 'yan Jigawa, mutum ne na 'yan Najeriya, kuma kamar yadda Kashin Shatima ya shaida cewa mutum ne mai Mai kaifin basira da kwalkwalwa mai kyau za su yi amfani da basirarsa da kwalwarsa. A yanzu haka mu 'yan Jigawa mun gani a ƙasa. Dalili, wannan matsalar ambaliyar ruwan tana ana asarar miliyoyin norori a jihar Jigawa. Muna godiya ƙwarai da gaske ga mai girma mataimakin shugaban ma'aikata na ƙasa, wato mai girma Hassan Hadejia. Ubangiji Allah ya riko da hannayensa.
Haruna Usman Sintilmawa kenan daga jam'iyyar APC a nan jihar Jigawa.
To mu sake dawowa kan batun yabo, inda Comrade Aminu Umar Katangare ya zo domin yabawa gwamnatin jihar Jigawa da ma mai bawa gwamna jihar Jigawa shawara kan harkokin hotuna da kuma wallafa, Ambasada Muhammad Salisu Muhammad Sika, kan irin ƙoƙarin da yake na ci gaba da wallafa hotuna da kuma irin ayyukan da gwamnatin jihar Jigawa ke aiwatarwa.
Muna taya murna ga kwamishinonin jihar Jigawa, muna kuma ƙara yaba da selection ɗin da aka tabbatar da aka yi. Malam Umar Namadi ya zaɓo mutane masu jajirtaccu wanda za su taimaki al'umma. Muna ƙara ba su shawara ta ƙarshe, yanda ya dage zai taimaki Jigawa, su tsaya su taimaki Jigawa, su taimaki al'ummar jihar Jigawa. Daga ƙarshe kuma muna ƙara yaba duk waɗanda suka yi ruwa suka yi tsaki a kawaran kafa wannan gwamnati ta Malam Umar Namadi Dan Akwai tsiraru mana, tunda akwai irin su Ambassador Salisu Muhammadu Sika, sun yi ruwa sun yi tsaki wurin gina matasa da nuna mutane ga inda mutane za su yi don mutane su samu ci gaba a sabgar al'umma.
Kana nufin akwai waɗansu tsirari kenan da suka ware? Na sauran al'ummar jihar Jigawa da suka
Al'ummar jihar Jigawa su ma suna nan, amma dai wanda ya ba da gudunmawa akan sabgar da shi za ka yi magana. Dole mu yi magana Ambassador Salisu Muhammadu Sika.
Amma me yasa kake magana?
Dalilin da yasa zan yi magana Ambassador Salisu Muhammad Sika ya taimaka wa mutane da yawa da yawa da yawa, saboda yanda za a tabbatar da gwamnatin Dan Moɗi ta kafa akan wannan gwadabe da ake so a samu ci gaba a jihar Jigawa.
Shi kaɗai ne?
Ba shi kaɗai ba ne, amma dai suna da yawa, amma dai a kansa nake ƙara jaddadawa.
Comrade Aminu Umar Katangara kenan daga jam'iyyar APC. Nura, ina gani da haka zan yi sallama da masu sauraro.
Masu sauraro, a madadin Basir Ibrahim Garu da muka kasance da shi da tallafawar abokan aiki Muhammad Aminu Umar Shuwajo da Sani Shafi'u Katanga. Nura Garba sunana nake cewa mai hutun ƙarshen mako lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.